Tsaftace muhalli.
A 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 tsaftace muhalli.
Ma'aikatar tsaftar muhalli tana kiran duka al'umma.
A tsaftace muhalli.
Jama'a, kwana biyu an fita neman abinci mana. Ka san mu talaka ne, kullum gari ya waye sai abin da za mu ci mun fita mun je mun nemo. Me ne za mu zauna? Gashi rana ta riga ta fara.
Haba Malam Aminu, yanzu ƙarfe nawa? Yau fa sanitation. Yau fa ranar sanitation, yanzu ba za ka tsaya ga ƙofar gidanka duka duka da yayi, amma ba za ka tsaya ba. Wannan tsaftar muhalli ta kowa da kowa ce, ba iyaka gwamnati ba.
Kana nufin in zauna a gida ne? In zauna a gida ko naira 15 babu a jikina da zan ba ma yara su sha koko in zauna. Gwamnati ce za ta ci da gidana? Wannan abu ne na sa kai, kai kaga za ka iya yi sai ka je ka yi, amma dai ni zan fita wurin nema, ba zai yiwu ba.
Shikenan.
Gaskiya guda ɗaya ce, kowa ya ji ba zai ƙi gani ba. Nan maƙocina yake yin magana akan tsaftar muhallin nan. Kada in fita kasuwa, in tsaya rana ɗaya dai mu samu kowa ina gyara gidan shi domin ni ma in gyara nawa. Na yi watsi da maganar shi, na ƙi amfani da abin da yake gaya min, na fita kasuwa. Gashi na je kasuwar ban samu komai ban da wahala, kowa ma yana gida yana ta abin da ya kama. Ga yara na sun zo sun kwanta babu lafiya. Na je asibiti babu kuɗin magani, likita sai wulaƙanta ne yake. Tsaftar muhallin nan ita ce abin da ta dace kowa ya tsaya ya yi ta domin kare lafiyarmu da ta yaranmu baki ɗaya. Subhanallah, Allah ya kawo mafita.
Wannan ta sa mai girma kwamishinan ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, har kullum yake ƙara jan hankali da kira ga kafatanin al'umma cewa mu dinga tsaftace muhallanmu domin kiwon lafiyarmu da ta 'ya'yanmu baki ɗaya.